Malami yana ba da labari wata rana, ya ce wani mutum yana kamo ɓarayi, ya shahara wajen kama ɓarayi. Sai ake hira da shi, ya ce shi ya ga abin da tun da maman shi ta haifai, irin yau an koma gidan inda nike. Ya ce bai taba ganin wannan masifa ba. Kana ji ɗan Borno? Ya ce wata rana ne wasu ɓarayi suka damu mutane, sai aka gaya mai dajin da suke ɓoyewa, sai tafi dajin, ya riga su zuwa, ya je ya haye bisa itaciya, ya riƙe bindigar shi yana jira in sun zo yau sai ya kama su, saboda masifa irin tashi ma ya iya, saboda ai maganin su huta, a huta da sharrin su. Ya ce yana zaune a cikin dajin nan kan itaciya, sai ya ga wata mota ta taho, ta nuho cikin dajin nan ta fito, ya ganta wata jeep ce, sai ya ɗauka ce su ne, da gani waɗannan ɓarayin nan ne, don haka sai ya ƙara shiri, yana jira ya zo ya ga inda za su tsaya, sannan ya zo ya zagaye su ya kame su. Sai ga ashe ma ba su ba ne, mutum ɗaya ne ya fito, ya zo ya kawo wani wuri ya taka burki. Da ya taka burki ya tsaya, ya buɗe buɗin motar shi, ya fito da babbar rigar shi, fararen kaya sol gaba ɗaya sa duka farare, ya koma ya tuɓe babbar rigar ya aje a cikin mota. Sai ya buɗe buɗin mota kawai sai fito da gawa ta mace, ya zo ya shimfiɗa, ya ɗauko gawan nan ya sa macen nan a kai, ya kwanta da ita a matsayinta na gawan nan. Bayan nan kawai ya yi birgima, ya yi birgima, sai ya koma wani irin dodo, ya zo ya cinye gawan. Sannan ya birgima kuma ya tashi kawai ya koma ya shige cikin mota, ya cinye gawa, ya birgima ya cinye gawan nan da ya zo da ita, ga wancan aikin, ga kuma ya cinye gawa, ya cinye ta, ya koma ya zama dodo, ya kuma dawo ya zama ba dodo ba. Ya tashi ya shige ya koma cikin mota ya ja. Shi da ya ji haka shi ma sai ya kwanto bayan itaciya ya ce to wannan kaga wannan ya ga na gan shi, wannan yana gaba da gabanta ne, aljani ya taka wuta, ce wannan. To shi ma daga nan ya dawo ya ce ba zai iya ma aikin nan ba, ya daina. Ya ce mutanen nan baya da za ka yi da su, kawai a hakura kawai ka ƙyale su, sun shiga gaban ma mutum, duk inda kake tunani sun wuce nan. To kaga wannan shi yana cewa ne tarihi bai taba gano abin da wannan yayi ba, domin da ya tuno shedan ya zuga shi game da wannan yarinyar da yake so, sai ya bi ta har makabarta. Bayan an rufe ta, danginta sun rufe ta sun koma, duk da haka ya tono ta, ya fasikanci da ita a matsayinta na gawa. Shine na ake nufi. Fa zahaba ila qabriha fi zulmatil layli, sai ya tafi kabarinta cikin dare. Wa hunalika haythu la yaraha siwa Allah, a wannan lokacin inda ba mai ganin su sai dai Allah tabaraka wa ta'ala, ya tono ta daga ramin nan. Bayan haka nan ko nashaba qabraha, ya tona kabarin, wa fa'ala biha jarimatu zina, ya aikata wannan mummunan laifi na zina tare da ita, wa hiya mayyita, a lokacin tana mace. Wal adaha min dhalika al-amr, abun da yafi dimautawa bayan nan, annan nasu aqbalu ala al-qabri fil yawm tali, sai aka sa mutane dan Allah ya tona mai abin da yayi. Gaba ɗaya mutane kamar yadda suka kai ta gawa, suka kai ta cikin kabari, suka taru suka kai ta, da safe kawai sai Allah ya sa wa mutane ku je makabarta ku gano wani abu. Kun gane magana? Ya suka yo gaba ɗaya mutanen da suka kai ta makabarta, sai aka sa masu wani tunani, suka taso suka nuho makabarta kawai kamar yadda suka kai gawan nan, suka dawo suka tara an tono ta, ga kuma shi wannan, sai kuma Allah ya kashe shi a yadda yayi bannan nan da ita aka kashe shi a wurin, kowa ya zo ya ga abin da yayi. Kaga Allah bai ga damar rufa mai asiri ba. Saboda haka aqbalu alal qabri fil yawmi tali idha bihi mayyitan matruhan alaiha, sai gashi ya mutu shi ma an kashe shi, an jefa shi akan ta, don kowa ya zo ya ga abin da ya zo yayi. Shi yasa muka samu labarin. Da ba naka nan baya ba san shi da ya je makabarta. To da yake Allah yana so abin ya zama ma mutane wa'azi, sai ya sa wanda suka kai ta makabartan aka sa masu ku je makabarta ku ga abin da aka yi magawar da kuka kai jiya, dan sai washe gari ai suka zo suka tarar da shi an jefa shi a kanta ya mutu.